A fara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo mu yau ranar Talata, watan Ramadan na da kwana 12, hijira na annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1441, ya dace da watan Mai na da kwana 5, shekarar haihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Muna tare da ƙarshen ayoyi na Suratul Nahl. Za mu tashi kan aya 106 inda Allah ke cewa: من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Sai dai yau muna kara farkar da al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan karatun da yake na zuwa gare ku, taimakon jama'a ne ya sa karatun nan ke zuwa zuwa gare ku. Akan haka mun ajiye namba wanda yake duk wanda ke son ya taimaka, ga namban da zai taimaka a kai: 0555 81 71 71, 0555 81 71 71, 0555 81 71 71. Wannan shine namban da muka ajiye saboda wannan tafsirin Alkur'ani na wannan shekara. Sa'annan kuma akwai babban yayanmu Pastor Biye Sayi na Sarkin Zango, shi ma in taimako shiga hannun shi dangane ga wannan tafsiri, shi ma zai shigo hannu. Haka nan ma Sarkin Zango na Bakusu King Jafar, shi ma in taimako shiga hannun shi dangane ga wannan tafsiri, shi ma zai shigo. Allah ya sa mu dace. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
Sadaqallahu alazim. Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ban mance ba, jiya Allah ya ce wa mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. Arna sun ce wai akwai wani mutumin da yake bobawa, shine wanda yake ba Balarabe ba, shine wanda yake yana karantar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Alqur'ani, wanda yake ana ce mai Bul'am, kamar yadda yake Abdullahi ibn Abbas ya faɗi. Qatada kuma sauransu suka ce a'a, sunan shi Ya'ish. Ala kulli halin, muka ce muku wannan mutum an ce yana zama ne kusa da Safa. Shi mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zuwa kusa da shi saboda bai jin yaren kasan Makka, bai jin Larabanci, kuma yana sai da saiwa ne. Sai manzo Allah na zama kusa da shi, manzo Allah na karantar da shi Larabanci. Shi ƙarshe suka ce wai shi ke karantar da manzo Allah ainihin Alkur'ani. Shi Allah ya ce harshen da kuke magana da shin ga ba harshen Larabanci ba, saboda mutum bai jin Larabanci.
Alqur'ani kuma balarabe ne. Ya za a yi wanda bai jin larabanci ya karantar da mutum larabanci? Malamin da bai san larabanci ba ya gwada maka nahu? Wala sai iya gwada nahu, bai iya ba. To so shi ku rabu da karya. Allah ya ce karya ne, ba kuma wanda yake yana kirkira karya sai dai wanda yake bai imani da Allah ba da ranar lahira. Bayan haka, ayan da ke tare da mu yau, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aya ne da sauƙi, amma fassarar shi yana buƙatar tunani da yawa, saboda malum masu yi magana da yawa kan wannan aya a wurin fassarar shi, mu kuma da namu tunani a wurin fassarar wannan aya. Sannan wannan aya sababiyan shi, kamar da Imam Al-Alusi da sauran malum sun kace, mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko shi da wannan addini, gaskiya akwai challenges ciki, akwai zage-zage a ciki. Sa'annan kuma wanda ke sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ga walakanci. Daga cikin su Ammar, sannan da baban shi Yasir da kuma shi Sumayya. To ana nan Qurayshawa suka kama su. Daga cikin manyan manyan Qurayshawan akwai Abu Jahli. An ka walakantar da baban Ammar, Ammar na kallo, shine Yasir. Sannan kuma ana walakantar da umman shi yana kallo, ana iya a doki umman shi Sumayya a daure ta, a doki abara kuma suna jan ta kasa. Haka nan an kai har an ga kashe baban shi yana kallo, shi kuma lokacin yana daure. Sa'an nan kuma an ga kashe umman shi. Kafin ma a kashe umman shi, Abu Jahal ya yi abin da ke ko cikin jahiliya ma ba a yi, shi ya ɗauki mashin ne ya saka a cikin farajinta har ya fito a cikin ainihin bakinta. Yadda ke kasan dai ana yin naman balangu, haka nan an kai mata. Sa'an nan ta bar duniya. Ita ce farkon wanda yake ta mutu akan wanga hanya na addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ita da mijinta. Lalle amma na sai yana kallon haka nan, sai aka ce kai ma baka zagi annabi ba, kai ma haka za a yi maka. Sai ya tsoro, sai ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san kowane zamani akwai yan segumi. Bayan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sun ka sake shi, ya fita yana kuka. Amma kafin ya kai gidan manzon Allah, an tunje an ba manzon Allah labari Ammar ya zage ni. Manzon Allah ce Ammar ya zage ni. Eh, Ammar ko akwai imani tare da shi ba, ya za a iya zage ni? She ga shi nan Ammar ya zo gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ammar, ma wara aka miki bayan ka, me ya faru? Sai ya koro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da zai ce manzon Allah she na zage ka, she hawayen shi na zubowa. Shi manzon Allah ya ɗauki hannun shi mai daraja ya dubiya kan Ammar, ya ce Ammar, kwantar da hankalinka. Lokacin da suka ce ka zage nan, ya kake jin cikin zuciyarka? Ya ce wallahi manzon Allah ina cike da imani. Shi manzon Allah ya ce fa in adu fa ud, in sun ce ma ka zage ni gobe, ka sake zage ni, ba komai, tunda imani na tare da zuciyarka. Ka je mai gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan Imam Al-Alusi da sauran malama sun kace ashe yana yiwuwa mutum ya yi kalman kafirci amma zuciyar shi mai akwai imani, saboda darura ya mai ya buƙatar da shi ya yi wannan kalma na kafirci. Wannan dai kenan. Sannan Hassan Basri ya ba labari Musailamatul Kazzab ya kama sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda biyu, yake musu shi menene? Suka ce a ba su gane me yake tambaya ba. Yace ina ce muku ne annabi ne, ina tambayan ku ne ku tabbatar da annabci na. In ba ku tabbatar da annabci na ba, to za ku bakunci lahira. Sai ɗayan sai ya ce shi bai yadda kamar kai annabi ba ne gaskiya ko, sai ya kashe shi. Da dai yanzu an yi kashi, shi ce na yadda kai ne kai annabi, shi aka sake shi. Shi ya zo wurin Annabi Muhammadu ya ce ya Rasulullah, Musailamatul Kazzab ya tare mu ni da wani, amma ga abin da ya faru, shi wannan an kashe shi, ni kuma na tabbatar da annabcin shi, amma ba na yadda ba ne, ke ya kuɓutar da ni. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga dan uwanka nan ya mutu ala sika, ya mutu ya kankance cewa lalle wani abu ba zai iya razanar da shi ba. So shi yana tare da mu har tashi alkiyama, Kai kuma ka yi riko da rangwami, ba ka yi laifi ba, Allah sa dai kai ma ka mutu musulmi. Kamar nan yana fahimta. To shi wannan nan na cewa mutum na iya yin maganar kafirci amma ba mai ba ne, ba kafiri ba ne, amma rashin yin kalman kafirci shi ne wanda yake yafi. Saboda shi idan an ka tilasta mutum in ya faɗi kalma wanda yake ba shi yake so ya faɗi ba, Allah ba zai kama shi da shi ba. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan nisyan mastukrihu alayhi. Mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ni al'umma na Allah ya fi musu abu al-khata, kuskure, wan nisyan da mantuwa. La tu'akhidna in nasina aw akhtana. Idan mun kamance mun kai abu, Allah ka kama mu. Sannan kuma idan mun kai kuskure mun kai abu kuma Allah ka kama mu. Sannan wa mastukrihu alai. Sannan idan an ka tilasta mutum yayi abu, shi ma Allah ba zai kama shi ba. To shi idan mutum na tare da matan shi, shi an ka tilasta shi in bai sake ta ba an kashe shi, ce ya sake ta, ba ta mai ba, ba ta saku ba. Wurin jumhurin maluma, Malik, Shafi, Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifa ya ce in dai wurin saki ne, in ka riga ka fari ta saku. Aka ce an ma sai ka ne fa an tilasta ka ne, ce eh. Me yasa? Ya ce lokacin annabi mu Annabi Muhammad, wata ta ce da mijinta ya sake ta, ya sakinta. Cikin dare da yake kwana, shi ta fite mai wuka, ta ce in ma ka sake ni, in ma in kashe ka. Shi ce na sake ki. Shi ta ce uku nake so. Shi ta ce na, ya ce na sake ki saki uku. Shi ta jawo kan, shi ta fita daki. Da safe sai ya je faɗi wa annabi mu Annabi Muhammadu, ya ce matana ina son ta, amma ta tilasta ni in sake ta, na sake ta. Sai manzo Allah ya ce tunda ya riga ka faɗi, ai shi kenan. Abu Hanifa dalilin da ya mai kenan da ya kama kenan, amma malama sun ce wanga hadisi ya yi rauni, yana da rauni. Na yana fahimta ko? To duk abin da an ka ce mutum yayi ba da son shi ba, to Allah ba zai kama shi ba, shi ne abu da. Idan an ka ce ka kashe wani, mana an ba kashe ba kai an yi mai kenan, kai ma yi mai kenan. Shi ne ka kashe shi ne don ka kai mai kenan, don kai ka tsira. To dole ka bar shi ya tsira, kai a kashe ka. Jama'a nan yana fahimta na ku, jama'a ba masu saurara na ku jin da kyau. Mafi maluma duka inda suka dace. Kuna fahimta, kuna fahimta na? Idan mutum an ka ce mai an baka kashe wani ba, kai an kashe ka, to dole ka rabu da shi, saboda in ka kashe shi, ka kashe shi ne don kai ka rayu. So shi ka bar shi ko da kai a kashe ka, amma in ka kashe shi, kai ma an kashe ka. Sa'annan wanda ya sa ma a yi kashe shi ma a yi mai an kashe shi. Jama'an nan yana fahimta wannan ya kwanta. Banda wannan, akwai wani ka'idan da malaminmu ya karantar da mu tun muna yara: ilzamul kalima laysat bi kalima illa bi bayan. Am ilzamul kalima kalima. Idan mutum ya faɗi abu nan, za a mai hukunci da abin da ya faɗi, ko ne za a nemi ya yi bayani ne, ko a mai bayanin abin da yake ya faɗin nan. Mutum ne ya karanta Alkur'ani, sai ya kara wani abu cikin Alkur'ani, kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne. Idan mutum kuma ya karanta Alkur'ani sai ya rage wani abu cikin Alkur'ani, kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne. Idan mutum zai karanta abu sai ya karanta shi ba yanda ya kamata a karanta, kamar suratul Fatiha, alhamdu, shehu Albani karanta alhamdu bil ain. In ka ce alhamdu, godiya ya tabbata ga Allah, alhamdu da gangan, Allah mai da gangan ne. To idan ka ce Allah mai da gangan ne, kafirci ne ko ba kafirci ba ne? To yanzu wane ne zai karanta Alkur'ani kamar salatu tarawih da muke yi mu nan da ƙasashen na bakake, sannan tahajjud da muke yi, saboda mu muna yin sallan nan sabanin abin da Larabawa ke yi. Duk wanda ke duban karatu ko yake sauraron Larabawa, Saudiya ne wa Misra ne, kaga mu yadda muke yin tahajjudi ba haka su suke yi ba. Ana force sai an soke Alkur'ani, ba haka suke yi ba. So shi muna karanta da yawa, ko ba haka muke yi ba?
To ya za ka karanta ba kai kuskure ba? Kai kuskure ko ba kai kuskure ba? Don shi ka karanta da kai kuskure da ka kafirce kenan. Dan ga kai. Ashe inda mutum yayi abu no ba mai hukunci da shi, shi ai me? Kuna fahimta na? Saboda shi ku abin da nake so in faɗi muku, saboda mu almajirai ko mu malumma, sannan da mu da muke da mutane fatawa, in ba mu sa hankali ba shi mun kore kowa cikin musulunci. Wallahi tallahi mun ji ranar tashi alkiyama manzo Allah ya fi kowa al'umma, amma mun ƙwace al'umma duka, mun ce duka ba al'umma manzo Allah ba. She in mun sa hankali. Salasun fi aslil iman, abu uku malawa shine asalin imani, ji Annabi Muhammad. Na farko, alkaffu amman qala la ilaha illallah, ka kame kafurtar da duk wanda yake ya ce la ilaha illallah. Kaji na da kyau fa, duk wanda yake ya ce la ilaha illallah, a kame gabarin kafurtar da shi. Na biyu, la tukaffiru bi zambin, saboda musulmi ne yana laifi, ba ka kafurtar da shi saboda laifin shi. Wala tukhrijuhu min al-islam bi jahl, sannan ba ka fite shi cikin musulunci saboda jahilci. To yaushe mutum ke zama kafiri? Izzuddin bin Abdussalam da sauran malumma irin su Imam Ibn Taymiyyah sun kace hunaka kufrun, akwai kafirci, sa'annan akwai amalul kufr, akwai aiki na kafirci, sa'annan akwai kafiri. Jama'a ku ji na fa mana hadis, akwai kafirci, akwai aikin kafirci, akwai kafiri. Rashin sallah, mutum bai sallah, rashin sallar nan aikin kafirci ne ko ba aikin kafirci ba? Amma she musulmi ne, shi bai yin sallah, yau yayi, gobe bai, jibi yayi, kamar yadda matan mu ke yi, ko ba mata ke yi ba? To ana nan yanzu abin da ke nan ake mai aikin kafirci. Ke ba ki san kaman cewa in mutum ya yi sallah yau gobe bai yi ba ya shiga wuta ba? Shi ta ce sha ka yi mai lokacin ta zama mai kenan kafira. Wa ya kafitar da ita? Ita da kanta. Jama'a ina yi a dinga fahimta na fa, a dinga fahimta na fa. An mutum na yin abu da jahilci, yanzu kuma na gafara, tun da Allah ya halicci mutum duka, Allah ya halicci mutum, mutum don kanshi yana neman taimakon wanda yake zai taimaka mai.
الله أكبر.
Ka fahimce ni? Shi Allah ya ce muna iyyaka na'budu, kai kawai muke bauta kuma kai kawai muke neman taimako, ba mu neman taimakon kowa. Shi ya Allah ya nuna mana wurin wanda ya kamata mu mai kenan mu nemi taimako. She kana cikin unguwa kasuwanci bai tafiya, menene gashi nan gashi nan gashi nan, she ka kasa hankuri, she ka je gidan boka wai ya taimaka maka kan kasuwancinka. She ka je kake kawo yan kaza, farin tantabara, farin menene, gashin dai farin kyankyaso, aka ce ka kawo duka baki ɗaya. Abin da kake yin nan sunan shi aiki mai aikin kafirci kake yi, amma kai yanzu kai baka san kai kafiri ba ne. She an maka bayani, wani abin da kuke yin nan fa kafirci ne, mun gaji. To in kafirci ne ma mu yi kafirci mana. A lokacin ka zama mai kenan. Ina ji ana fahimta na masu saurara na, ku ringa saurara na da kunni na basira, saboda wanga karatu babban amana ne wanda Allah zai tambaye mu ranar tashin alkiyama. Mu za mu shiga kabari, Allah ya tambaye mu. Haka kai ma kashe kabari Allah zai tambaye ka. Ba zan taɓa magana saboda kai ranka yi maka daɗi ba, kuma ba zan taɓa magana don kai ba ta maka ranka ba har abada. Abin Da mutum ke zama kafiri da shi ko ya yi kafirci, Izzuddin bin Abdussalam ya ce abu uku ne. Ma yakunu itiqaduhu bi nafsihi kufran, shine abin da yake yana cikin zuciyarka da kanshi kafirci ne. Kamar me? Kamar ka ce ba Allah. Tun da dai wannan na cikin zuciyanka, to kaga kana tare da me kenan? Kana da tare da babban kafirci, ka zama kafiri. Ba Allah, ba wani annabi, wannan kafirci kai mai kenan ya fito fili. Dai kenan. Na biyu, an yasdura minhu ma la yasduru illa min kafir, shine kai abin da yake ba wanda zai yi shege kafir. Kamar me? Mutum ya ɗauki alqur'ani ya sa cikin toilet, a zana ayan alqur'ani a sa cikin toilet wajen kai buƙatar kai ne ya biya, ko kuwa a roki alqur'ani ajiye a barka saya kai kafafuwanka. Ba duk kenan ba. Na uku, inqabul ma'lum min ad-din bid darura, abin da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da shi, musulunci duka ya tabbatar da shi, kai musun wannan, shi ma ya bar kai tawaye ga barin addinin musulunci. Kuma na yi magana, shi ma bar kai tawaye ga barin addinin musulunci. Shi inkarin ma'lum min ad-din bid darura, kowa ya san zina haramu ne ko haramu ba ne? Shi kace zina ba haramu ba ne. Ai don Allah, menene bambancin zina da aure? Ana ba ta wani abu ne a yi kama ka kafa. Jama'a nan yana fahimta ko? Duk abin da yake an sani cikin addini, in ma haramu ne, shi kace ba haramu ba ne, ko wajibi ne, kace ba wajibi ba ne. Sallah a zafar raka'a kun ne, kace ai an yayi ma raka'a shida, ba komai. To ire-iren waɗanda ba yana bar mutum ya yi tawaye ga barin addinin annabin mu Annabi Muhammad. Sa'an nan maganganun bakin mutum yana iya fita cikin musulunci bai sani ba. So shi Alkur'ani ya bar mu faɗi a cikin suratul Tauba, idan mutum in yayi magana ya kamata ka farkar da shi, domin Allah ya ce ya'rifuna billahi ma qalu, Allah ya ce wala qad qalu kalmatal kufr wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Suna nasuwa kuma mai kafirci wa Allah ya ce sun faɗi kuma sun tabbatar da shi. To shi bayan mutum ya tabbatar da abin da yake ya faɗi kafirci ne, lokacin shi a mai hukuncin wani kai kafiri ne. Na yana fahimta ko? Eh, sa'an nan kowa Allah ne, kai ma Allah ne, wanda kafirci ne filin wuri. Kuna fahimta na? Sai maganar shi wannan kafirci ne. Aqida na hululiyya wannan kafirci ne. Aqida hululiyya shine aqidan da ke ganin Allah ya sauka cikin komai, to shi kowa ma shi ne. Ku fahimce ni? Eh, kamar dai mutum ne kawai ka ɗauki ƙarfe ka sa a cikin wuta, in yayi ja yayi ja yayi ja yayi ja yayi ja, da shi da wutan baka kai mai kenan.
Za su bambanta.
So shi ƙarfen ya zama mai kenan, wuta kuma ya zama mai shi ya kai ma ka zama kenan. Ka zama shi, in ka zama shi, shi yana sallah, shi ka san shi ai, shi Allah kenan. To shi yana sallah, Allah na sallah, shi yana azumi, shi yana laifi, la yus'alu amma yaf'al, baya tambaye shi. Shi ne ka zama shi, kai ma ka zama kenan. To shi aqidan ko faɗin magana shi ma Allah ne, kowa ma Allah ne, wannan kafirci ne. Amma Samaru nan da ke wannan maganganun nan, mu almajirai ko mu malumma ba mu zuwa yawo na cewa wannan ai kafirai ne, ai kafirai nan ba ta lokaci ne, saboda shashashe ne kusan ciwon kansu. Mamalumman su Allah zai kama ya farta su wuta tunda suna kallo haka na faruwa su ana ba. Jama'a na ji kuna fahimta na? Jama'a an fahimce ni? Da wanda shi ne sako daga mai gidanmu Annabi Muhammad zuwa ga al'umman musulmai baki ɗaya waɗanda yake suna sauraron mu. Ku ji abin da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Man ismu shart yana buƙatar jawabi. Man kafara billahi, zan fasara shi sau biyu ko sau uku. Man kafara billahi min ba'di imani, Duk wanda yake ya kafurce wa Allah bayan da yana da imani, ashe ya yi ridda kenan. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Duk wanda yake ya yi ridda sunan shi kafiri. Man kafara billahi min ba'di imani, duk wanda yake ya kafurce wa Allah min ba'di imani, bayan imanin shi, shi ka ce fa huwa kafir, shine babban kafir. Kun ji? Man kafara billahi min ba'di imani fa huwa kafir. To mun shi kafiri don ya riga ya kafirce bayan imani, ga sunan shi kafir. Illa man ukriha, lakin man ukriha, amma wanda an ka tilasta shi ya yi kafirci, so da ya kama ka cikin azumi ya ce baka in baka sha ruwa ba ka gani, to me za ka yi? She ka sha ruwa, don baka sha ruwa ba marishin nan kawai ba ya ishe ka. To amma kana zuwa kafiri lokacin da zai mare ka, kana zama mumini kuma lokacin da zai mare ka. Saboda in dama kana buƙatar ka sha ruwa ka rasa za ka yi ne, shi soja ya kama ka, shi yake ka sha, shi ka sha. Dama maraba ne ya gamu da me? Bayya, dama kafirci ya fi. Innamal a'mal. Jama'a ta ji mun fa. Iyaye na mata kuna gida ku? To, illa man ukriha, lakin man ukriha, amma wanda an ka tilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyar shi yana cike da imani, shi ka ce fatalaffaza bi kalimatil kufr, shi yayi maganar kafirci amma sai shi falaysa bi kafirin, shi ba kafiri. Jama'a nan an fahimce. Walakin man shara bil kufri sadran, amma wanda yani sharaha sadrahu bil kufr, ya buɗe zuciyar shi ma da kafirci, yana buƙatar ma ya karɓi kafirci ne, shi an ka zo mai da shi, yana Allah Allah wani abu faru ya zama mai, ya zama kafiri, shi an ka zo mai da shi. Kun fahimce ni? Walakin man shara bil kufr sadran, ma wanda yake ya buɗe zuciyar shi da kafirci, ya kace fa huwa kafir, shi ne kafiri. Jama'an nan kuma fahimta? To banda wannan kana iya kace man kafara billahi min ba'di imani, duk wanda yake ya kafurce wa Allah bayan imanin shi, shi ka ce fa alaihim ghadabun min Allah. Jawabin shi kenan kuma. Kuna fahimta na? Na uku kana ka ce man kafara billahi min ba'di imani, duk wanda yake ya kafurce wa Allah bayan imanin shi, lahum azabun azim, azaba mai raɗi ina tare da su. Jama'an nan yi fahimta? Sannan ka zo kasa kace walakin man shara bil kufri sadran, amma wanda yake ya buɗe zuciyar shi da kafirci, shi mana buƙatar jawabi, shi ka ce fa alaihim ghadabun min Allah, wa'annan fushi daga Allah ya tabbata gare su. Ko ku a man shara bil kufri sadran wa lahum azabun azim. Jama'a nan yi fahimta na? To shi alqur'ani kaga ayat na da sauƙi, amma ba ka sa hankali sai ga me fassarar shi ga yana so ya dame ka, wanda in ka zama almajiri iri na zai ga muna fama ana jayayya da shi. Na fahimta ko? Yaha, yanzu aka ga mun cika kan social media, yanzu ko na tafsiri ko ba ka an cika an kai 1 billion ko wani tafsiri, da masu zagin Allah duka suna zagin Allah cikin tafsiri. To Allah mu roke ka mu Allah ka muna gamdakatar da abin da ke so kai da shi duniya da lahira. Allah kar ka sa mu rinka faɗin abin da mu mu ke so, sa duk abin da yake za mu faɗi mun faɗi ne tsakanin mu da Allah. Allah ka mu haka. So shi bayan Allah ayan ke man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Duk wanda yake ya buɗe zuciyar shi da kafirci, fa alaihim ghadabun min Allah, fushi daga Allah ya tabbata gare su, wa lahum azabun azim, sannan azaba mai girma kuma ya tabbata gare su. Me yasa? Limaza? Qala ta'ala.
ذلك